Gwamnan jihar Ogun Prince Dapo Abiodun ya ce nan ba da jimawa ba gwamnatinsa za ta fara siyan shinkafa ga al'umman jihar akan farashi mai rangwame. Gwamnan Abiodun ya bayyana cewa ya ɗauki wannan mataki ne domin rage wa mazaunan Ogun raɗaɗin tsadar rayuwa da ake ciki a ƙasar nan, kamar yadda yake a rahoton Channel TV. Ya ce gwamnatin za ta fara daga ma'aikata, inda ya kara da cewa burinsa kowa ya koma siyan kayan abinci kamar da kafin hauhawar farashi. Ya yi wannan jawabi ne lokacin buɗe baki na musamman da aka shirya wa ƙungiyar limamai da Alfas ta jihar a fadar gwamnati da ke Abeokuta a ranar Talata. Mun yanke shawarar fara sayar da shinkafa kuma za mu rage kashi 50 daga ainihin farashin da ake sayawa. Za mu fara da ma'aikata, duk ma'aikatan gwamnati za su sayi shinkafa a rabin farashinta. Abinda muke ƙoƙarin yi shine sake mayar da al'umma matsayinsu na kafin hauhawar farashi. Wannan ƙarfi da suke da shi na iya ɗaukar ɗawainiyan kansu muke so a dawo musu da shi, in ji Gwamna Dapo Abiodun. Gwamnan ya bayyana cewa an kafa kwamitin da zai kula da yadda za a sayar da kayayyakin ga mazaunin jihar, kamar yadda yake a rahoton TVC News. Abiodun ya kara da cewa sayar da shinkafar da rangwamen kashi 50 na farashin zai ba gwamnatin damar ci gaba da sayo wasu domin sayarwa jama'a.